Ƙarshe shehunan Kano suka yi rukuni saboda yadda aka san Shehu Tijjani ya yarda da shi da yadda ya samu shiga a wurin shi da hidimar da yake. Aka zo aka ce, "Shehu, maganar wani ta kawo mu." Shehu Tijjani ce, "Menene?" Aka ce, "Dan Allah, abin da aka lamunce mushi muna roƙon alfarma a sassauta mai. Dan Allah, abin da aka lamunce mushi a sassauta mushi." Shehu Tijjani ce, "Tsiyar lahira da na lamunce mai na ɗauke, amma wallahi ta duniya sai ya rayu da ita. Na ɗauke maganan tsiyar lahira, amma wallahi ta duniya sai ya rayu da ita. Ya zai ce min sharifi ba sharifi ba ne? Ka ce min ka binciko ba sharifi?" Ce, "Wallahi tsiyar duniya sai ya rayu da ita." Shehu Tijjani ce, "Shikenan." Aka ce, "To ai da sauƙi, tunda akila yanzu ya mutu. To in ya mutu ai shikenan, in dai an ɗauke mai ta lahirai to an sassauta." To akan wannan kalmar cewa na binciko ba sharifi ba ne, shi gane ke ga, oh, to ashe ma ba sharifi ba ne so a ce to ai shikenan ma kamar ya wanke kanshi. Sai ce ya lamunce mai sai duniya da lahira. Saboda haka duk mutumin da yayi wasa da sharifantaka ko ya karyata ta, a wurin Shehu Ma Tijjani ya lamunce mai tsiyar duniya da lahira. Dama Shehu Ibrahim ba ruwan shi da wannan. Don haka gaskiya almajirin Shehu Ibrahim ya zauna lafiya da janibin manzon Allah, ya yi mishi ladabi, ya girmama shi, ya girmama sharifai, ya so su, ya ɗauke su ‘'ya'yan mai gidan shi ne. Babu abin da ke tsakanin shi da shi sai neman albarka, albarkan ma'aiki sallallahu alaihi sallama. Allah ka sa mu so manzon Allah so na gaskiya. Allah ka sa mu so iyalan gidansa so na gaskiya. Allah ka sa mu rayu a haka, mu mutu a haka, mu tashi haka dan arzikin manzon Allah sallallahu alaihi sallama. Wanda muka haɗa zamani da su masu amfanin zahiri da na baɗini, Allah ka amfane mu da su zahiran wa baɗina. Wanda muka haɗa zamani da su masu cutar zahiri da baɗini.